Mun yi bayani a fassarar aya ta 160 ta suratu Ali Imran cewa akwai wasu mutane waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai fallashe su a ranar tashin kiyama. Akwai mutanen da a ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala yake fallasansu, yana tona asirinsu. A'azana Allah wa ajarana min zalika. Kashi na farko na waɗannan mutane, wato su ne mutanen da suke ɓoye wani abu na dukiyar ganima kafin a raba ta. Bayan an gama yaƙi an sami dukiya, ya kasance mutum ya yi amfani da wani sashi na wannan dukiyan gabanin a yi rabonta. Wanda duk yake da wannan hali yana cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tona asirinsu ya fallashe su a filin hisabi. Haka nan mutumin da yake satan dukiyar hukuma, ya surquna malal hukuma aw ayya malin yatawallawnahu. Kowace dukiya aka baka ajiya, ya zamanto dukiyar nan tana hannunka. Idan mutum ya ci wannan dukiya, to yana cikin mutanen da Allah Maɗaukaki zai tona asirinsu a filin hisabi. Kashi na biyu su ne kafirai da munafikai, wa kullu zalimin ya'lamu masirahu. Kowane kafiri da munafiki da azzalimi, wato kafin Allah Maɗaukaki ya tura shi ainihin makomarsa, wannan mutumin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallashe shi ga duniya. Dukkan wani kafiri, haka nan munafiki ko kuma wani azzalimi. Mutum na uku shine malami da ke umarni a aikata abu mai kyau, amma shi baya aikata wannan abin. Al'amiru bil ma'ruf wa la ya'tihi. Yana umurtar mutane su aikata wani abu mai kyau, amma kuma shi baya aikata wannan abin. Wannahi anil munkari wa yaf'aluhu. Yana hana mutane aikata mummunan aiki, alhali shi yana aikatawa. Nas'alullah salamata wal afiya. Duk malamin da yake umarni a aikata alkhairi alhali shi baya yi, ko kuwa yana hana mutane aikata mummunan aiki alhali bai bari ba, matuƙar ba rauni ba ne irin na ɗan adam, domin akwai rauni wanda mutum yana iya ba da uzuri a dalilinsa. Kamar misali, yana ƙoƙari wajen tashi cikin dare ya yi nafila raka'a biyu, amma yana cewa mutane ku yi nafila raka'a 11. Sai kaga babu laifi, domin yana umurta mutane da aikata alkhairi din, kuma shi ma yana kamantawa. A lokacin da yake cewa jama'a ku bar sabon Allah, yana iya ƙoƙarinsa wajen barin sabon Allah. To matuƙar mutum yana umurtar mutane su aikata abu mai kyau, wala ya atihi wannahi anil munkari wa yaf'aluhu, shi baya aikata alherin kuma yana hana mutane aikata mummuna aiki bai bari ba, yana cikin mutanen da Allah zai fallashe su a filin hisabi. Allah shi kare mu. Kashi da huɗu, kullu fajir, dukkan wani mutumin banza wanda zai ɓuya ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka ce to ai kusan kowa ya shiga kenan, don duk mutane suna saɓon Allah. Ba haka ba ne. Mutumin da yake saɓon Allah baya nadama, baya ma sha'awar ya tuba ya bar aikata wannan laifin, wannan shi ake ce mafajiri. Fajiri shine mutumin da yake saɓon Allah yana jin daɗin yana saɓa mishi, baya takaicin yana saɓon Allah, duk da cewa musulmi ne, kuma baya nadama. Don haka a zuciyarsa ba shi da aniyar ya tuba ya bar wannan saɓon Allah har mutuwa ta cin masa. Idan mutuwa ta same shi a wannan hali, to wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah zai fallashe su a filin hisabi kafin wato ya tafi ga makomarsa. Sannan mutum na biyar shine mutumin da yake aikata abu don mutane su yaba, baya yi don neman yardan Allah. Allazi ya'malu amala salih biduni niyyatin hasana. Yana ayyuka na ƙwarai amma ba shi da kyakkyawan niyya. Ba abin mamaki ba ne ka samu yana wa'azi, amma wa'azin da yake yi Ba wai yana yi ne saboda kusantar Allah ko kuma don neman yardan Allah ba. Ba mamaki yana da wasu layu da yake son ya sayar. Yana ganin in bai hada da wa'azi ba jama'a ba za su saurare shi ba. Don haka sai ya sa wa'azin nan shine kamar abin tallansa, sai ya gama sannan ya sayar da kayan da ke gaban shi. Da wanda zai yi aiki na karantar da al'umma saboda neman yardan mutane, da wanda zai yi aiki na karantar da al'umma saboda neman ya yi suna. Duk mutumin da ya zamanto a zuciyarsa akwai wata manufa ba ta neman yardan Allah ba saboda aikin da yake gabatarwa na alkhairi, to wannan mutumin ba shi da rabo akan wannan aikin a ranar tashin kiyama. Don haka almura'i, mutumin da yake aiki don jama'a su gani, wannan mutumin yana cikin waɗanda ke asaran ayyukansu a ranar tashin kiyama. Yana cikin mutanen da Allah ke tonon asirinsu. A duniya kana karantar da mutane, jama'a sun sani kai malami ne, alhali a zuciyarka ba wai karantarwan ne manufarka ba, ƙoƙari kake a ce a garin an san ka ko a duniya an san ka. Wallahi mutum baya tafiya makomarsa ta wuta sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallashi al'amarinsa ga duniya. A ranar tashin kiyama Allah zai ce ga malam wane, duk karatun da yake muku ba don Allah ba ne. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Mutum na shida shine mace amana. Allah shi kare. Sayufdahu ala ru'usil khalaiqi yawm al-qiyamah. Duk mai cin amana Allah maɗaukaki zai fallashe shi a filin hisabi, domin galibi ita amana a ɓoye ake cinta. To shi ko Allah sai ya tona asirin bawa. An baka amana kati a ɓoye, to a ranar tashin kiyama Allah zai sanar da duniya. Mutum na bakwai wanda Allah zai fallashe shi, man uzilla indahu mu'minun falam yansurhu, wanda yayi watsi da ɗan uwansa musulmi, yana jin yana kururuwa a kawo min ɗauki, yake ba shi gudunmawa. Ka san musulmi ɗan uwanka yana buƙatar taimako, kake ba shi. Yana cikin wani hali wanda yake buƙatar ƴan uwa musulmai su ba shi agaji. Ka ji ka sani kuma za ka iya ba da wannan taimakon, kake ba shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai wannan hali yana cikin mutanen da Allah yake fallasan su a filin hisabi. Akwai hadisin da ke cikin al-Imam Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man uzilla indahu mu'minun, duk wanda aka kaskanta musulmi kusa da shi, falam yansurhu, bai taimaka masa ba, wa huwa yaqdiru ala an yansurahu, kuma zai iya bashi wannan taimako, azallahu Allahu ala ru'usil khalaiqi yawm al-qiyamah. Wannan mutumin Allah zai kunyata shi, Allah zai kaskanta shi a bisa kawunan halittu a ranar tashin kiyama. Ka ji dan uwanka musulmi yana neman taimako, ka ki bashi, to a ranar tashin kiyama babu shakka Allah zai kunyata ka. Wannan hadisi riwaya ce ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk da cewa hadisin yana da rauni. Ka duba silsilatul ahadith al-da'ifa wal mawdu'a na Muhammad Nasiruddin al-Albani, hadisi na 2402. Hadisin yana da rauni. Amma al-Imam al-Munawi yana sharhi a kansa, yana cewa man uzilla, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda aka wulaƙanta musulmi a kusa da shi. Wannan yana cikin Faidul Qadir, mujallal na 6, shafi na 46. Sharhin wannan hadisin, man uzilla indahu mu'minun falam yansurhu wa huwa yaqdiru ala an yansurahu azallahu Allahu ala ru'usil khalaiqi yawm al-qiyamah. Wanda aka wulaƙanta musulmi a kusa da shi, ya san zai iya ba mu wannan musulmin taimako, ya ƙi bashi wannan taimakon, to a ranar tashin kiyama Allah zai kaskanta wannan musulmin da ya ƙi ba ma ɗan uwansa taimako akan wato halittun Allah gaba ɗayansu, ala ru'usil khalaiqi, mutane suna gani. Al-Imam al-Munawi yayi sharhin hadisin, duk da cewa hadisin yana da rauni, amma ma'anar hadisin ta inganta. Ma'anar hadisin ta dace da wasu hadisan Annabi Muhammad.
Yace man uzilla bil bina'i lil majhul indahu, duk wanda aka kaskanta wani musulmi kowaye, aka wulaƙanta musulmi a kusa da kai, makwabcinka ne, a mota kuke tafiya tare, ya zamanto dan uwanka yana buƙatar taimako, kaji ka sani bi hadaratihi aw bi ilmihi, gidanka gana ka gana shi, kana ji yana kururuwa, ku kawo min ɗauki, ku bani taimako, ka ki bashi taimako. Wato alaman zalamahu, ga wani wanda ya zo zai cuce shi, babu mamaki barawo ya shigo gidansa, ya fi ƙarfinsa, yana neman taimakonka, kamar yadda muke zama a wannan zamani. Kana jin ɗan uwanka yana kururuwa, makwabcinka, sai ka ce wannan bai shafe mu ba. Subhanallah. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, Kitabul Fitan, babul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, hadisi na 4010. Jabir bin Abdullah al-Ansari yana ba da wani labari, ya ce lamma raja ila rasulillahi muhajiratul bahari, lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka tura su suka yi hijira ƙasar Habasha. Kasan sahabbai sun tafi hijira, sun yi hijira zuwa ƙasar Abisiniya tun lokacin da manzon Allah yake garin Makka, gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. To ana nan har dai aka kai lokacin da manzon Allah ya koma Madina shi kansa, sai ga waɗancan sahabban nashi waɗanda suka yi hijira zuwa Ethiopia, Abyssinia, Habasha, sai gashi sun dawo, in ji Jabir bin Abdullah. Shi Jabir yana cikin musulman Madina, yana ba da labari a lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha suka dawo daga hijira, manzon Allah yana zaune da su, sai ya ce musu: ala tuhaddisuni bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Ba za ku bani labari abun mamaki da kuka gani a ƙasar Habasha ba, wajen da kuka yi gudun hijira? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so sahabban shi su ba shi labarin abun mamaki da suka gani a ƙasar Habasha, yawan shekarun da suka yi a can suna gudun hijira. Qala fitiyatun minhum, akwai wasu matasa daga cikin sahabban manzon Allah, sai suka ce: bala ya Rasulullah, za mu baka labari. Baina nahanu julusun, wata rana muna zaune, mun tafi Habasha, wato lokacin da muke gudun hijira a ƙasar Habasha, muna zaune, marrat bina ajuzun min ajaib rahabinihim, sai ga wata tsohuwa ta zo wucewa. Wannan tsohuwan Kirista ce, tana cikin tsofin wato masu bauta na Kiristoci na wannan ƙasan, ba malamai ba. Wato ita wannan tsohuwar tana cikin matan da suka killace kawunansu saboda ibada don su bauta ma Allah kawai. To ita wannan mata tsohuwa ce tukub, ta zo wucewa, tahmilu ala ra'siha qullatun min ma'in, tahmilu ala ra'siha qullatan min ma'in, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta, wato ta tafi ta ɗebo ruwa. Famarrat bi fatan minhum, ta zo, mu muna zaune muna kallo, wannan tsohuwa ta zo wucewa, ga wasu kuma matasa. Sai wani saurayi faja'ala ihda yadayhi baina katifaiha, wannan tsohuwan tana dan wucewa, wannan saurayin sai ya daka, sai ya sa hannun shi daidai tsakiyar kafadunta ta baya, thumma dafa'aha, sai ya hankada tsohuwar. Fa kharrat ala rukbatayha, wannan tsohuwan sai ta faɗi ta durƙusa akan gwiwarta. Fankasarat qullataha, fankasarat qullatuha, sai tulun nan ya fashe, ruwan ya zube. Falamma irtafa'at, lokacin da wannan tsohuwa ta daga kanta, iltafatat ilaihi, sai ta waiga ta kalli wannan yaro, yaro ne dan ƙarami, ya hankada wannan tsohuwar sai da ta faɗi. Fa qala, sai ce masa: sawfa ta'lamu ya guda, da sannu za ka sani ya kai maki amana, idza wada Allahu al-kursiyya, lokacin da Allah ya saukar da kujeransa, wa jama'al awwalina wal akhirina, kuma Allah ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, wata kallamatil aidi wal arjulu, ranan da hannuwan ‘yan adam suke iya magana, kafafunsu ma suna magana, bima kanu yaktubuna, abin da mutum ya aikata hannunsa ya faɗa, kafansa ma ta faɗa. Fa sawfa ta'lamu, a wannan rana ne zaka sani, kaifa amri wa amruka, yaya tsakanina da kai zai kasance inda ko a gaban Allah gadan gobe ranar tashin kiyama. Wannan tsohuwa ta gaya ma wannan yaro, kuma tsohuwar Kirista ce, tana cikin ma Matan da suka killace kawunansu saboda bautan Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi waɗannan sahabban nashi waɗanda suka hijira zuwa Habasha, ku bani labarin abu mafi ban mamaki wanda kuka gani a ƙasan Habasha. Samari daga cikin masu hijiran nan su suka ba wa manzon Allah wannan labari, suka ce ya Rasulullah, muna zaune aka yi wannan abin a ƙasar Habasha, ga abin da wannan tsohuwa ta faɗa. Suna gama gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake sadaqat, sadaqat, ta faɗi gaskiya, tsohuwar nan ta faɗi gaskiya. Kaga manzon Allah ya gaskanta maganar da tsohuwa ta Kirista ta faɗa, saboda maganar ta dace da gaskiya yanda abu ke cikin Alkur'ani, yanda kuma abun yake cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sau biyu yana faɗa sadaqat, sadaqat, ta faɗi gaskiya, ta faɗi gaskiya. Sai manzon Allah ya yi tambaya, kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim? Ta yaya Allah zai tsarkake al'umman da mai ƙarfi baya ƙwatan ma mai rauni hakkinsa? Wannan al'umma ya za a yi ta samu tsarki? Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka ba shi labari ga abin da ya auku a gabanmu, manzon Allah ya gaskanta ta, abin da tsohuwan nan ta faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya yi zalunci a ranar tashin kiyama zai sani, zai san cewa akwai wanda ya fi ƙarfinsa, akwai wanda ya gagare shi sai kuma ya masa azaba. Wannan gaskiya ne, bayanin yana cikin Alkur'ani kuma yana cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abinda manzon Allah ke tambaya akai, mutanen ƙasar Habasha akwai rauni tattare da su. Idan za a kai ga samun tsohuwan da za a wulaƙanta ta haka, wani bai karɓan mata hakkinta ba nan take, wannan al'umma ba za ta samu tsarki ba. Wanda shine manzon Allah yake tambaya, kaifa yuqaddisu Allahu ummatan? Ta yaya Allah zai tsarkake al'umma la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim, al'umman da mai ƙarfi baya kwatar mu mai rauni hakkinsa. Idan aka ce muku mun kai lokacin da za mu zauna, kana jin makwabcinka yana neman taimako ba za ka bashi ba, to ka kuka da kanka, domin kuwa muna cikin bala'i. Dalili, domin fitinan da ta samu wannan makwabcin naka za ta iso gare ka. A shine manzon Allah yake cewa duka al'umman da ya zamanto mai ƙarfi baya kwatar mu mai rauni hakkinsa, wannan al'umma ba ta tsarkaka. Wato kenan bala'i yana hawan al'umman gaba ɗayanta. Manzon Allah ya karantar da mu taimakawa masu rauni ta hadisai kamar guda biyu. Na ɗaya, hadisin Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum? Manzon Allah yana ce masahabbansa, kun san dalilin da yasa kuke samun arziki? Kun san dalilin da yasa in an tafi yaƙi ma kuke cin nasara? Saboda masu rauni cikin ku, waɗanda ba su da kuɗi mai yawa, waɗanda ba su da ƙarfi mai yawa, waɗanda ba su da gata mai yawa. Masu raunin nan a dalilin su ne Allah yake ba ku arziki. Masu raunin nan a dalilin su ne idan kun tafi yaƙi ma Allah yake ba ku nasara. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan. Lokacin da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin, in ka duba Sahihul Bukhari Kitabul Jihad, da zai yi babin da ya saka wannan hadisin, sai al-Imam Bukhari ya ce babu man ista'ana bi du'afa'i was salihin fil harbi. Idan zaka tafi yaki, in kana da hikima, ba masu ƙarfi da makamai zaka nemo ba, in kana da hikima ka nemo masu raunin garin ka tara ku tafi yaƙin, in ji al-Imam Bukhari. Domin nasaran da Allah yake ba mu bayansa, baya ba mu bayi nasara saboda masu ƙarfi, yana ba mu bayi nasara ne saboda tausayin gajiyayyu da kuma talakawa da ke cikinsu. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da za a tafi yaƙi baya mai da hankali akan masu ƙarfi kadai, yana duba hatta waɗanda ake ganin ba su da ƙarfi da kuma gajiyayyu, waɗannan duk tafiya ake tare da su. Al-Imam al-Bukhari ya ce idan kana neman taimakon Allah to haɗa da masu rauni, kuma gaskiya ne, saboda wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum? Shin ana ba ku arziki ne in ba a dalilin masu raunin nan ba? Ana ba ku taimako ne in ba a dalilin masu raunin nan ba? In kana da buƙata wajen Allah, taimaka ma talakawa ka ga aiki da cikawa. Kana da buƙata wajen Allah, sai ga wani mai rauni ka ba shi taimako ka gani.
A dalilin ka tausaya wa mai rauni, sai shi kuma Allah mai ƙarfi ya tausaya maka. Dama abinda ƙa'ida ta karantar da mu kenan, Allah tabaraka wa ta'ala baya jin kai sai ga waɗanda suke jin kai. Idan kana buƙatar jin kan Allah, to sai kai ma ka zamanto mai jin kai ga bayin Allah. Lokacin da kake neman taimakon Allah, to ka tausaya ma bayinsa, shi kuma Allah sai ya maka taimako. Manzon Allah yake dalilin da yasa kuke samun arziki kenan kuma kuke samun nasarar Allah tabaraka wa ta'ala. Lafazin al-Imam an-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace innama yansurullahu hadhihi al-umma, Allah yana taimakon wannan al'umman ne kawai bi da'ifiha, saboda masu rauni, wa bi da'awatihim, kuma saboda addu'an da masu rauni suke yi, wa salatihim, da sallar da masu rauni suke yi, wa ikhlasihim, da tsarkakan ibada ta masu rauni. Da dama mutane sukan ɗauka manyan yau su ne manyan gobe. Wallahi ba abin haka yake ba a wajen Allah. Manyan yau su ne ƙanana a ranar tashin kiyama. Shi kuma Allah al'amarinsa kenan, ƙananan yau su ne manya a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hatta zaman duniyar kanta, duniyar abin da ya zaunar da ita, wallahi saboda addu'an talakawa masu rauni. Sallar ba ta manyan mutane ba, ta talakawan. Ikhlasi ba ta manyan mutane ba, ta ƙananan nan. A dalilin su ne Allah maɗaukaki ya bar duniya, in ji Annabi Muhammad. Inna ma yansurullahu hadhihi al-umma. In kaga taimako ga al'ummar musulmai, wannan taimako an same ta ne saboda masu rauni. In ka lura, shi ɗan adam a koda yaushe ya samu dukiya da fanɗarewa yake. Innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Shi ɗan adam yana fanɗarewa ya ƙetare dokan Allah da zaran ya ga yana da dukiya. Haka kuma ɗan adam yakan ci zali, amma baya cin zalin nan sai lokacin da ya tabbata yana da ƙarfi. Haka ne ko? Rago yana cin zali? To don haka yasa rago ke tafiya aljanna, mai ƙarfin tsiya kuma ya tafi wuta. Ya zamanto talaka ya tafi aljanna, mai dukiya kuma ya tafi wuta. Saboda baka da dukiyan bare ma ka saba ma Allah. Na'am, akwai saban Allah wanda shi kansa talakan yana iya yi kuma ya tafi ga azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Amma abinda hadisan manzon Allah suka gwada mana, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inni la akhafu alaikum al-faqr, bana jin tsoron cewa talauci ko ni yawansa zai kai ku wuta a ranar tashin kiyama. Manzon Allah yake ban da wannan tunani. Wa inna ma akhsha alaikumul gina, abinda nake ji muku tsoron sa shine arziki. Dukiya tana kai mutum wuta, manzon Allah yake, amma talauci bana tunanin yana kai mutum wuta. Wato kenan mutum da talauci yana iya samun aljanna, amma mutum da arziki ya samu aljanna sai rahamar Allah. Aiki ne mai wahalan gaske. Saboda haka manzon Allah yake cewa inna ma yansurullahu hadhihi al-umma, Allah yana taimakon wannan al'umman ne bi da'ifiha, dan masu raunin nan. In aka ce masu rauni, ko da ƙarfi kake da shi, in ka ga mara ƙarfi za a cuce shi, kamata yayi ka yi amfani da ƙarfinka ka kare wannan mara ƙarfe. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gwada mana cewa mu taimaka ma ƴan uwa masu rauni ta wannan hadisin, riwaya ta Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Kashi na biyu shine hadisin Abu Darda, Allah shi kara masa yarda. Manzon Allah yace abuni du'afa fa innakum innama turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Hadisin yana sahihul Bukhari, kitabul jihad, babu ismani ta'ala bi du'afa'i wa salihin fil harb. Wa fi sunan Abi Dawud, kitabul jihad, babu fil intisar bi ruzal al khayl wa du'afa. Hakanan sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah, sunan Nasa'i. Wannan hadisin ya tabbata ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yana cewa in kana nema na, ina za ka same ni? Annabi ya ce dubi inda talakawa suke. Kana neman inda za ka same ni, ko da a filin hisabi ne, ina manzon Allah yake, to ina tarin talakawa, je ka shiga, za ka same shi a gurin. Don haka yasa duk sa'ilin da Allah ya turo annabin Allah, talakawa ke fara bin shi, dan ba su da komai dama, bare a musu barazana, zan ƙwace dukiyan in baka bashi ba, to dama shi bai da dukiyan. Zan ƙwace mukamin dagaci da na baka, to dama can bai da ma mukamin, talaka ne shi, ba abin da ya aje. Don haka da ya ga gaskiya sai ya ɗauka.
Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibguni fi du'afa, ku neme ni a cikin talakawa masu rauni, ku neme ni, ibguni du'afa. Wata riwayar yake ku nemo min talakawan nan, kamar yana nufin in kayi wa'azi, wato inda za ka yi wa jama'a wa'azi masu ɗaukan magana in dai ta annabi ce, akasarin masu ɗaukanta abu afa'u masu rauni ne, masu ƙarfi ba su ɗaukanta, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama. Allah ka sa mu cikin rahamarka. Akwai hadisin Jabir da Abu Talha, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, babu man radda an muslimin gaiba, hadisi na 4884. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min imri'in yakhdhulu imra'an musliman fi mawdi'in tuntahaku fihi hurmatuhu. Babu wani musulmin da zai yi watsi da ɗan uwansa musulmi a wani waje wanda ɗan uwansa musulmi yayi ake cin mutuncinsa, ana wulaƙanta shi, ya kasance musulmin nan yayi watsi da shi, ya ki bashi taimako. Wa yuntaqasu fihi min irdihi illa khazalahu Allah fi mawdi'in, face Allah zai kawo ranar da shi ma wannan musulmin zai samu kansa a cikin wani yanayi, yuhibbu fihi nusratahu, yana buƙatar taimakon wancan ɗan uwa musulmin, wa kuma sannan Allah ba zai bashi taimakon ba. Duk musulmin da ya ji ɗan uwansa musulmi ana wulaƙanta shi, ana cin mutuncinsa, yana da halin ya taimaka mishi, ya ki bashi taimako, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan musulmi ba ma lahira ba, a nan duniya kafin ya mutu sai ya samu kanshi a cikin wani yanayi da zai nemi taimakon bayan Allah kuma babu mai bashi. Wato kenan daga duniya kenan kafin a je kiyama. Don haka in muna da hankali, da zaran wani abu ya taɓa ɗan uwa musulmi to ya taɓa mu gaba ɗaya. Idan muka ƙyale, ai wane abin da ya faru da shi shi kaɗai ne, to gobe kanmu zai dawo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za mu nemi taimakon a wannan lokaci kuma ba za mu samu ba, saboda ɗan uwa ya shiga wani hali wanda yake buƙatar taimako ba mu ba shi ba. Yanzu mu muna cikin wani hali irin wancan, muna neman taimakon ba za mu samu ba. Manzo Allah yake wa ma min imri'in yansuru musliman fi mawdi'in yuntaqasu fihi min irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi. Kaga dan uwanka musulmi yana neman ɗauki sai ka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa nasarahu Allah fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Allah zai baka taimako a lokacin da zaka shiga wani yanayi wanda kake buƙatar taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka samu. Da zaran ka ce Allah taimaka min, sai Allah ya baka taimakonsa. Saboda haka ga hadisai ne da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu matsayin yan uwantakan musulunci. Hadisin Abdullah bin Amr marfu'an: al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya cutansa, baya watsi da shi, shine la yakhzuluhu. Baka watsi da dan uwa musulmi, kaji yana neman taimako sai ka ki bashi. Wala yahqiruhu, sannan baya wulaƙanta shi. Wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yuslimuhu, musulmi baya danka musulmi dan uwansa ya danka shi ga makiyinsa. Wato kaji dan uwa yana neman taimako, ku agaza min, sai ka ƙyale baka ba da taimako ba, kamar ka mika shi ne ga makiyan shi. Manzon Allah yake musulmin kware baya haka. Ka kwatanta da wannan zamani, subhanallah, kana jin makwabcinka wata fitina ta shigo masa, yana neman taimako amma ka kasa fita. Ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, babu husnul khuluq was sakha'i wa ma yukrahu min al bukhl, ko Fathul Bari mujallad na 10 shafi na 455, da Sahihu Muslim, Kitabul Fada'il, babun fi shaja'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato babun fi shaja'atin nabi, har ma al-Imam al-Bukhari yayi mababin tarjama fi ba'd al-abwab, fa qala, yana cewa babu mubadaratul Imam inda al-fadha. Qala Anas bin Malik ya ba da labari ya ce kana an-nabiyyu ahsanun nasi, annabi ya kasance ya fi kowane mutum wato kyawun hali, wa ajwadun nasi, ya fi kowane mutum kirki.
Manzon Allah ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kirki. Wa ashja'un nasi, kuma manzon Allah ya fi kowa jarumtaka. Annabi ba shi da sauran dan adam. Anas bin Malik ya ba da misali, ya ce walaqad fazi'a ahlul Madinati zata layla. Wata rana a garin Madina sai aka ji wata ƙara a cikin garin. Jama'a cikin dare suka ji ƙara. Me ya kamata su yi? Kaga su fita kenan ko? An ji ƙara kamar a yanzu ne za ka yi, sai ka daɗa ƙulla kofanka, wanda ya saba ma tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da ka ji ƙaran bala'i a gari, lokacin kake buɗe ƙofar gida. Wannan shine abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu. In ba haka ba, to ko da yaƙi ne, makiya suka san in mun kai hari cikin dare ba za su fito ba, kwanan ku ya kare. Gida gida za a je ku ana yankawa. Don haka lokacin ma da ya kamata da zaran ka ji abin da ya faɗo gari na tashin hankali ka fito daga gida shine idan abin ya zo cikin dare. Da inda rana ne kafin ka fito dama jama'a sun riga sun iso ko? Amma da daddare fa kowa yana cikin gida. Anas bin Malik ya ce da daddare a Madina sai aka ji wata ƙara wacce ta razana duk mutanen gari. Fantsalakan nasu, mutane sai suka fito, kowa ya buɗe ƙofar gida. Aka fito daga gidaje kibalar sauƙi, an doshi inda ƙaran ya fito. Ka ji fa zamanin manzon Allah. Su sun doshi inda ƙaran suka ji ta gabas ne, to duk mutanen garin an fita an yi gabas. In ji Anas bin Malik, hadisin yana Sahihul Bukhari. Anas bin Malik ya ce abin mamaki shine fastaqbalahum an-nabiyyu, sai ga annabi sun tafi, mutanen gari sun doshi inda ƙara yake, sai ga manzon Allah yana dawowa daga inda ƙaran yake. Shi har ya je ya gano menene yana dawowa. Duk garin aka tare ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aka yi har ka fita? Anas bin Malik ya ce qad sabaqa an-nas ila sauti, da ƙaran na ɗaukewa manzon Allah yana fitowa daga gidansa. Abin da ya faru, annabi yana fitowa babu doki sai dokin Abu Talha Uriya, dokin ma babu siddi akan shi. Yace ma alaihi sirjin, babu siddi akan dokin, kuma dokin ma irin ragwagen dawakai din na wanda ba shi da gudu. Manzon Allah ya zabura ya hau kan dokin, babu abin da ke jikinsa banda takobi, inji Anas bin Malik, fi unuqihi sayf, ga takobi a wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya hau kan wannan doki, Allah ya kama wannan dokin albarka, ya tsinke a guje, sai da manzon Allah ya isa inda duk ake tsammanin wannan sautin zai kai. Manzon Allah ya tarar da babu komi. Sannan manzon Allah yana juyowa sai ga mutanen garin Madina sun taho. Manzon Allah yake ku dakata, lam tura'u, lam tura'u, babu wani abin da zai razana ku, mu koma gida, ƙarar ba ta mu bace. Wannan mai tsoro zai yi shi. Kada sai ce manzon Allah ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kirki, manzon Allah ya fi kowa jaruntaka. Don haka lokacin da ka ji fitina ta shigo gari ko ta samu ɗan uwa, lokacin da ya kamata ka fito ka tari wannan fitina. Abinda sunna ta karantar da mu kenan. Shi yasa al-Imam an-Nawawi a sharhin hadisin sharh sahih Muslim juz'i na 15 shafi na 68 yake cewa fihi bayanu shaja'atihi, wannan hadisin yana mana bayanin jarumtakar Annabi Muhammad min shiddati ajalatihi fil khuruji, yanda yayi tsananin gaggawan fita ilal aduwi zuwa ga makiyan Allah qabla nasi kullihim, kafin duk mutanen garin Annabi ya fita, bi haitu kashafa hal, har ya fita ya je ya gano al'amarin, wa raja'a, har ma kuma ya dawo Madina qabla wusulin nasi, kafin ma mutane su iso, kafin mutane su fita, har manzon Allah ya isa inda ake tsammanin tashin hankali zai iso wurin. Manzon Allah ya isa ya ga babu komi, ya dawo ya tarar da mutane, yake ce musu lam tura'u, lam tura'u, babu abin da zai tada hankalinku, ku koma gida. Wato wannan abin da muka ji ba na yaki ba ne, a koma, a koma. Manzon Allah ke gaya musu haka. Haka nan in ka duba littafin al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Asma'u bint Yazid radiyallahu anha qala, take cewa saboda haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu kare dan uwa musulmi ba ma da jikinka ba, hatta da harshenka. Da harshenka idan kaga azzalumi zai cuci musulmi ka kare shi. Manzon Allah ya ce man zabba an irdi akhihi bil ghaib, wanda ya kare mutuncin dan uwansa alhali dan uwan nashi baya gurin. Babu mamaki ana hira ana maganar wani mutum, shi mutumin baya gurin, sai aka ɗauko magana mara kyau ana ba da bakar shaida a kansa.
Kai sai ka kare wannan mutumin. Manzon Allah yake raddallahu an wajhihi, ko wancan riwaya manzon Allah yake kana haqqan ala Allah an yu'tiqahu minan nar, hakki ne ga Allah zai yanta wannan mutumin daga wutar jahannama. Ana gulman wani ko ana batanci ga wani, kai kana gudun sai ka ce a'a, ba gaskiya ba ne. Yaya zaka ce ba gaskiya ba ne? Eh ƙwarai, ko kuna faɗan sharrinsa ne, ku faɗi alherin sa mana. Ai mai yin kaza ne, mai yin kaza ne, mai yin kaza ne. Kaga ka kare mutumin shi baya gurin. Manzon Allah yake to hakki ne Allah zai yanta ka daga wutar jahannama don kawai ka kare dan uwa musulmi da harshe, bari kuma wanda ya kare dan uwa musulmi da jikinsa. Wannan hadisi, hadisin al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin yana da kyau. Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce hadisin ya inganta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man zabba an irdi akhihi bil ghaib kana haqqan ala Allah an yu'tiqahu minan nar. Akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi, hadisin Abu Darda'i, ya zo da lafazin man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kare mutuncin dan uwansa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tunkuɗe wuta daga fuskar sa a ranar tashin kiyama. Wato kenan hatta tsaye wanda za a yi a filin hisabi za ka samu garkuwa. Raddallahu anka azaban nari yawmal qiyamah, Allah zai kare ka daga azabar wuta a ranar tashin kiyama a dalilin kawai ka kare mutuncin dan uwa musulmi. Hadisin yana cikin sunan Tirmidhi da kuma al-Musnad al-Imam Ahmad wa kitab al-Tabarani al-Mu'jam al-Kabir. Hadisi ne wanda manyan malamai da dama sun ce ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa duka wani babi da ake magana akan matsala ta gulma, to akan kawo waɗannan hadisai don a yi bayanin darajar musulmin da ya kare wani ɗan uwa da ake gulmarsa. Ka duba Gayatul Maram, littafin hadisi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, hadisi na 431, ko kuwa At-Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri, yana mujallal 3 shafin 333. Shi kansa al-Imam al-Munziri da ke malamin hadisi ne ya ce hadisan nan suna da kyau, bi ma'ana sun inganta wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bisa ga wannan dalili, kare musulmi da harshe da kare musulmi da jikinka, waɗannan dukkan su wajibai ne. Malamai suka ce wanda ya ƙi ba ma ɗan uwansa musulmi wannan kariya, to yana cikin mutanen da a ranar tashin kiyama Allah yake fallasan su kafin su tafi ga azabar Allah. Allah shi kare. Mutum na takwas wanda ke samun fallasa a ranar tashin kiyama shine wanda baya adalci a gwamnatinsa. Duk mutumin da baya adalci a mulkinsa da wanda baya adalci a gidansa, shi yasa aka ce wanda baya adalci tsakanin matansa, kamar yadda hadisi ya zo cikin al-Musnad al-Imam Ahmad wa fi riwayati ashab sunan, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man kanat lahu imra'atani, wanda ke da mata biyu, wa mala ila ihdahuma, ya karkata ma ɗaya daga cikin matan, fil qasmi, ta wajen rabo, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo a ranar tashin kiyama gefensa guda yana karkace, ba shi da lafiya. Duk wanda ya gan shi ya san cewa wannan ba shi da adalci. Ba wai abin ya tsaya ga mai wanda baya adalci a gidansa ne ba, ana magana ne akan wanda baya adalci a shugabancinsa. Shugaban da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi mulki sai ya zamanto ƴan uwansa ɗaya ya sani, babu ruwansa da sauran jama'a, wannan kaga bashi da adalci, ba yanda za a iya tsira a filin hisabi. Kuma ba wai shugaba na ƙasa ake nufi ba, duk mutumin da ya shugabanci wani abu, idan aka same shi da rashin gaskiya, wannan mutumin yana tare da fallasa a ranar tashin kiyama, idan ma musulmi ne kenan. In ka duba Nasbur Raya, littafin hadisi, wato fi takhriji ahadith al-hidayah, littafin hadisi, kitabun nikahi, babul qasmi, ya kawo hadisai da suka tattaro maganganu da aka yi game da matsayin adalci a tsakanin mata. Idan ka tara mata a gidanka, to ka tabbata ta yi adalci. Al-Imam Shafi'i, in ka duba littafin sa Al-Ummu, rahimahullahu ta'ala, mujallal na 5 shafi na 110.
Al-Imam Shafi'i ya ce dallat sunnatu rasulillah, hadisin manzon Allah ya nuna mana, wa ma alaihi awamu ulama'il muslimin, haka nan fahimtar dukkan malaman musulmai, wato hadisan manzon Allah sun nuna, malamai na musulmai gaba ɗaya a tsawon tarihi sun tabbatar ala annar rajula yuqassimu li nisa'ihi bi adadil ayyami wal layali. Duk wanda ya haɗa mata biyu, mata uku, mata huɗu, to ya tabbata ya raba kwanaki tsakaninsu. Wa anna alaihi an ya'dila fi zalika, kuma dole ne kai adalci a zaman da kake da waɗannan matan, la annahu murakhatu lahu aw annahu yajuzu fi'luhu. Al-imam Shafi'i ya ce ba wai ana cewa ya kamata ba ne, a'a, wajibi ne duk mutumin da ya shugabanci wasu to dole ya adalci. Duk wanda ya haɗa mata biyu a gida ko uku ko huɗu, to dole ne ya yi adalci ta wajen rabon kwanaki a tsakaninsu, ta wajen wato zaman da yake da su, ya tabbata ya daidaita tsakaninsu, in ji al-Imam Shafi'i. Yace wannan in ka duba hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka tarar haka nan kuma malaman sunna gaba ɗayan su wannan ita ce fahimtar su. Haka in ka duba littafin Ibn Qudamah al-Mughni, mujallal na 7, shafin 229, Ibn Qudama yana cewa wa laysa lirrajuli an yajma'a bayna imra'atayhi fi maskanin wahidin, ba daidai ba ne mutum ya haɗa mata biyu a gida guda, gida ɗaya ya kawo mata biyu ya sa a ciki, bi gairi ribahuma, sai ya nemi yardar su. Wato halal ne ai hakan, amma kafin ya yin sai ya nemi yardar su. Me dalili? Yace sagiran kana aw kabiran, li'anna alaihima dararan lima bainahuma min al-adawati wal ghayra, saboda akwai kishi a tsakanin mata, akwai cutuwa a tsakanin zaman da za su yi. Da haka ya kamata ka nemi yardan su kafin ka haɗa su. In sun ce mun yarda, sai ka haɗa su a gida guda. Ɗaya ta cutu da irin abin da take gani tattare da ɗayan. Yana cewa amma matsala ta rabo tsakanin ma'aura, ya ce hakki ne da ke tsakanin miji da matansa. Fa in radiyata bi zalika jaza, li'anna al-haqqa lahuma falahum al-musahama bi tarkihi. Matan suna iya cewa mun yarda babu rabo tsakaninmu, don haka ɗakin wacce kaga dama ka shiga ka kwana. Idan matanka suka ce sun yarda da haka, al-Imam Ibn Qudama ya ce shikenan, saboda dama haƙƙin nasu ne, an sun ce sun aje, magana ta kare. Wanda baya adalci a shugabancinsa, wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah ke tona asirinsu ya fallashe su a ranar tashin kiyama. Nas'alullah salamata wal afiya. Za mu ci gaba da tafsirin suratu Ali Imran daga aya ta 164 insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lallai hakika Allah yayi falala mai yawa akan masu imani. Allah mun gode maka. Allah yana tabbatar mana ya mana alkhairi mai ɗimbin yawa don mu gane darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Iz ba'atha fihim rasulan, saboda ya aiko musu wani manzo, wannan manzon min anfusihim, daga cikin su kansu aka ciro shi, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su albarkacin ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad, yana tsarkake rayukan waɗanda suka yi imani da shi. Banda Alqur'ani ba ka samun littafin da ke da wannan albarka, littafin da ke iya canza mugu ya zama mutumin kirki. Wallahi babu wannan littafin in banda Alqur'ani. Don haka duk inda mutum ya kai ga fanɗarewa, wallahi akwai wa'azin da in ya ji zai saduda.
Dalili saboda albarkan da yake tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu'jiza ta Alqur'ani da kuma falala wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuba a cikin sa. Don haka in ana karanta Alqur'ani sai kaga mutanen banza suna ta gyaruwa, mutumin banza kaga ya shiryu ya zama mutumin ƙwarai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane na nan burjit waɗanda a zamanin da kafin musuluntansu in aka baka tarihi ba ka ce su ne ba, amma bayan musuluntansu sai suka zama wasu irin al'umma na daban. Allah shi samu koyi da su. Manzon Allah yana karantar da mu da Alqur'ani, yana tsarkake mana rayuka albarkacin Alqur'ani, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karantar da mu Alqur'ani da hadisi. Wa in kanu min qablu, kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su Larabawa sun kasance da fi dalalin mubin, lalle suna cikin wata bata mabayyaniya. Awalam ma asabatkum musibatun
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Lokacin da aka gama yaƙin Uhudu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban nashi ga sunan sun haɗu mutane iri-iri, domin a lokacin akwai munafikai suna ciki, akwai mutanen ƙwarai suna ciki. Bayan an gama yaƙi suka ce a'a, anya wannan addinin gaskiya a ce mun tsaya gwabza yaƙi da kafirai su ci nasara a kanmu. Shine Allah ya ce awalan ma asabatkum musibatu, lokacin da musiba ta same ku, kad asabtum mislaiha, ku kun manta na ɗaya kun musu irin wannan ta'adi a yaƙin Badar, wato kun manta a yaƙin Badar ai kun kuka ci nasara, kun kashe kafirai mutum 70, an kama fursunoni. To yanzu a yaƙin Uhudu sai irin haka ya same ku, sai kuka manta wancan alherin da Allah ya muku da. Yanzu kuna tuna wannan ne, ya za a yi a ce kafiri ya ci nasara a kanku? Kuntum sai kuna cewa anna haza, baya ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninninka muku nasararsa ba lokaci guda ba, shi yasa aka ce mislai, ninki biyun wannan. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yaƙin Uhudu ya kasance musulmai sun samu raunuka, an samu jinya, an samu asara mai yawa, amma cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah yaƙi nawa aka ci nasara? Suke da yawa. An ci nasara yaƙin Badar, an ci nasara wancan yaƙi. Allah yake sai kuna tambaya anna haza, ta ina kuma kafiri ya samu nasara akan mu? Qala qul, Allah yake ka ce musu huwa min indi anfusikum, wannan dalilin nasarar ma ba daga wajen Allah ba ne, a dalilin ku ne, ku binciki halinku, akwai abin da kuka yi. Don haka aikin ka shi ke sa ka kasa samun nasara. Amma in mutum ya tsaya akan gaskiya, wallahi babu kafirin da zai tinkare shi ya kai labari, babu shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake wal in huwa min indi anfusikum, daga wurin ku ne, daga jikin rayukan ku ne, ku dubi halinku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma kar ku manta Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa dukkan komi. Allah yana iya ba mu kafiran nasara akan ku din, yana iya ba ku nasara akan kafirai. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an, abin da ya same ku a ranar da rundunoni guda biyu suka gwabza yaki, abin da ya auku gare ku a lokacin da aka yi yaƙin Badar, fa bi idnillahi, ku sani da izinin Allah abin ya same ku. Duk wanda ka ji an kashe shi yaƙin Uhud akwai izinin Allah. Duk wanda ka ji an kama shi fursuna a yaƙin Uhud akwai izinin Allah. Duk wanda ka ji ya samu rauni a yaƙin Uhud, hatta shi kansa manzon Allah, akwai izinin Allah. In aka ce akwai izinin Allah, wato tsari ne na Allah. Allah tuni dama ya tsara abin zai auku, ba wai ya ce abin ya auku ba. Wal ya'lamu almu'minina, kuma Allah ya yi haka ne don ya san suwaye masu imani. Saboda haka yasa aka ce bari a gwada ku. Da yake sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam sojoji ne sun tara mutanen ƙwarai, akwai kuma mutanen banza. Ta ya za a yi a bambanta na ƙwarai da banza? Sai an tafi yaki. Kuma ba dalilin kaɗai ba kenan. Wali ya'lamu allazina nafaqu.
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون.
Wali ya'lamu alladhina nafaqu, kuma Allah yayi haka ne don ya san waɗanda suka zama munafikai. Allah yayi haka don ya san masu imani kuma don ya san munafikai. Wa qila lahum, sai a ce musu, ta'alu qatilu fi sabilillah, ku zo ku yaki a hanyar Allah, a widfa'u, ko kuma ku zo ku tunkuɗa yaƙin ma da yawan ku, saboda yawan yawan mayaka shi ma kansa makami ne. Ko da a ce za a tafi yaki, misali akwai gajiyayyu marasa lafiya waye, sai aka ce ku zo duk mu tafi. Da aka zo yaƙin sai aka ce ai yaƙin nan an samu mutum 100,000. To yawan mutanen shi kansa makami ne. Idan abokin gaba da ya ji an ce sun zo da soja 100,000, sai gaban sai faɗi. Bai san cewa kusan 50,000 duk ba su da lafiya, gajiyayyu ne, ba makami, a wannan bai sani ba. Saboda haka Allah yake idan za a tafi yaki a kwashi mutane a tafi da su, hatta mutanen banza, har da mutanen banza duk a taru a tafi. Wannan shine abin da sunnar Manzon Allah ta karantar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa to lokacin da ake ce musu lokacin da za a tafi yaki, ku zo mu je yaki, ko da ba za ku yi yaƙin ba tunda ku munafikai ne, ku zo mu je, ya zamanto adadin naku ya a dalilin ka Allah ya tunkuɗa yaki gare mu, wato saboda mun tafi da yawa, saboda yawan mu sai ya zamanto kafirai sun ma fasa yaƙin sun koma. Kaga yawa din shi kansa makami ne. Saboda haka ku zo mu je a yi yaki da ku, ko kuma ku tunkuɗe yaki. Kazu sai su ce zauna alamu fitalan lattaba'nakum, a mu ba mayaka ba ne, da mun iya yaki da za mu bi ku, amma mu ba mu san yadda ake yaki ba. Munafikai kenan zamanin manzon Allah. Suka ce a ba za mu tafi yaki ba don gaskiya mu ba mu iya ba. Suka zauna a cikin gari. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah yake to a ranan sun fi kusa da kafirci fiye da imani. Wato sun fi kusa da kafirci fiye da imani, saboda shi munafiki da'iman muzabzabi ne tsakanin imani da kafirci yake. A ranar da suke faɗin wannan sun fi kusa da kafirci. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin maganganun da a zukatansu ba gaskiya ba ne. Wallahu a'lamu bima yaktumuna, Allah shine mafi sanin abin da suke boyewa.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, waɗannan munafikai da suka ki zuwa yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama yaƙin Uhud an dawo cikin Madina, sai suna gaya ma ƴan uwansu lokacin da ake hira ana magana, ai wane ya rasu, wane ya rasu a wannan yaƙi da aka tafi na Uhudu, an yi rashin mutane da yawa. Sai munafikan suna cewa law ata'una, su waɗanda suka mutu a yaƙin nan da sun ji maganan mu kada su tafi, ma kutilu, da ba kashe su ba, sun ƙi jin maganan mu ne, mun ce kar kowa ya tafi, sai suka bi Muhammadu suka je aka yaƙi. Shine Allah ya ce ka gaya musu kul fatara an anfusikum al-mauta, ku da kuka ki zuwa yaƙin saboda kuna ganin dabarar ku ce ba ku san mutuwa, to ku tunkuɗe makawun ku mutuwa, ku zauna a duniya mu gani har abada, ai ba zai yi ba. Saboda haka da wanda ya mutu a filin yaƙi da wanda ya mutu a gida duk da sun mutu. Fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin, ku tunkuɗe makawunan ku rayukan ku mutuwa in kun kasance masu gaskiya. Waɗannan ayoyi da muka karanta muna samun matsaloli guda biyu a cikin su. Na ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wata magana saboda amsa ga munafikai. Me yasa kafirai suka ci nasara a yaƙin Uhudu? Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa liya'lama al-mu'minin wa liya'lama alladhina nafaqu. Allah yayi haka ne saboda ya san masu imani, kuma Allah yayi haka saboda ya san munafikai. To shin Allah bai san masu imani ba ne kafin ranar, ko kuwa me shi ma'anar wannan aya? An ce liya'lama al-mu'mini, me yasa Allah ya ba da nasararsa Ga kafirai aka gwabza yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto sashin kafirai ne suka ci galaba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ya saka haka a yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, kuma har ma kafiran ya zamanto su ci nasara akan musulmai. Hikimar hakan Allah ya yi ne saboda ya san suwaye masu imani. To a nan Allah bai san masu imani ba ne sai bayan an gama yaƙi. A bisa ga wannan dalili aka samu aqida ta al-khawarij. Ba daidai ba ne ka ɗauka cewa Allah bai san wani abu ba sai abin ya auku. Sai suna kafa hujja da wannan aya akan cewa kun ga Allah da kansa ya faɗa yana cewa yayi haka ne don ya san suwaye masu imani cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suwaye munafikai. Kenan da can Allah bai san su ba sai bayan an gama yaƙin. Sannan Allah ya san masu imani cikin sahabban manzon Allah, kuma a lokacin ne Allah ya san suwaye munafikai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan Ibn al-Uthaymin yayi bayani ƙwarai. Yana da kyau mu sami littafin Ibn al-Uthaymin, Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya. Ibn al-Uthaymin yayi sharhan arba'un hadith na al-Imam an-Nawawi. Ka nemi wannan littafin nashi ka dubi hadisi na biyu inda Ibn al-Uthaymin yayi sharhin wannan hadisi. Yana magana game da ilimin Allah, mecece aqidar Ahlus sunna game da ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin akwai ayoyi a cikin Alqur'ani waɗanda suke nuna mana cewa ilimin Allah al'azali yana tare da shi tun fil azal, tun asali, bi ma'ana Allah ya riga ya san komai. Sannan akwai wasu ayoyi na Alqur'ani waɗanda suke nuna cewa Allah yakan yi wani abu don ya sani, kamar misali ayar da muka karanta ɗin nan, wal ya'lamal mu'minin. Allah yayi haka don ya san suwaye masu imani, Allah yayi haka don ya san suwaye munafikai. Kenan wannan ilimin ba wancan ba ne ko me alaka su? Yana cewa aqidatu ahli sunna wal jama'a fi hadhihi al-mas'ala, game da ilimin Allah ya kawo hujjoji da dama don ya tabbatar maka cewa ilimin Allah wanda bayanin sa ya zo cikin Alkur'ani kashi biyu ne. Wajibi ne ka san da haka. Wannan dalili yasa baka samu ayoyin Alkur'ani waɗanda suke maganar Allah ya yi haka don ya sani, kamar ayoyin da muka karanta a yanzu, wal ya'lamal mu'minin. Allah ya sa an yi yaki tsakanin kafirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam don ne don ya san suwaye musulman gaskiya cikin sahabban manzon Allah. Allah ya yi don ya san suwaye munafikai. Kenan Allah bai san su bala, Allah ya sani tuntuni. Amma kuma akwai wani sanin da yake aukuwa a lokacin da wannan abin ke faruwa. Don haka ilimin Allah sai ya zama to guda biyu. Wannan zaka same shi cikin Alqur'ani wurare da yawa. Ya ba da misali yana cewa kamar aya ta 31 ta suratul Muhammad, wacce Allah ke cewa wala nabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Wannan aya Allah madaukake ce wala nabluwannakum, lalle za mu jarabce ku, hatta na'lamal mujahidin, sai mun san suwaye masu dagewa minkum daga cikin ku. Sai mun sani, wato za mu jarabce ku hatta na'lama, zuwa lokacin da muka san suwaye masu dagewa a cikin ku, wa sabirin, da suwaye masu haƙuri, wa nablu akhbarakum, za mu jarabci labaranku. In ka koma suratul Ma'ida, Allah ke cewa ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Aya 64 ta suratul Ma'ida. Wato Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, lanabluwannakum la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Allah zai muku wata jarabawa. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka saukar da shari'o'in nan manzon Allah, sai ya zama to Allah in ya saukar da doka yakan jefa jarabawa a ciki.
Lokacin da aka shar'anta ibada na aikin haji, Allah ya sa jarabawa ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa mutumin da ya shiga harami yayi farauta. Idan ka riga ka shiga ihram, baka da ikon yin farauta. To sai Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan aya, aya ta 94 ta suratul Ma'ida, ya ce ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Allah zai muku jarabawa da wasu dabbobin farauta. Kun fita daga Madina za ku je Makka, kana tafiya sai Allah ya turo dabban farauta ta zo kusa da kai. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk ya shiga harami haramun ne yayi farauta. Wannan yana daga cikin sharuɗan ihram har yanzu, har zuwa tashin kiyama, wannan ka'ida ce. Amma a lokacin da aka saukar da wannan dokan, Allah ya ce zai jaraba imanin sahabban manzonsa. Saboda haka kana cikin tafiya sai ka ga saniya, akuyan daji ko gada da sauran dabbobin da duk Allah ya halatta maka kai farautar su, ka je ka kwanta, ya zo kwanta a gefen ka, yana ma ture ka. Shi yasa Allah ya ce tanaluhu aydikum wa rimahukum. Hannu in ka miƙa za ka kama, ba sai ma ka ɗauki kibiya ka harba ba. Ga ka a kwance, ga zomo yana ta ture ka. Wannan jarabawa ce Allah ya yi. Amma kafin a muku jarabawan, Allah ya saka da aya: ku sani za a muku jarabawa, amma ga aya ta. Saboda hatta annabawan farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu jarabawa, mutanensu da dama suka yi failing. Wannan dalili yasa Allah wato ya saukar musu da azaba nau'i daban-daban. Amma sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaɓaɓɓu ne, don haka yasa suke cin jarabawan Allah. Allah yake musu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Lallai Allah zai muku jarabawa da wasu abubuwa na farauta, tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannunku zai iya kamawa, haka makaminku, mashi ma zai iya kama maka, ba sai ka yi amfani da kifiya ba. Ka san harba mashi ya fi wahala akan harba kifiya. Annabi sallallahu Allah Tabaraka wa ta'ala yake hatta mashi da mutum yana iya samun dabba da shi. Li ya'lam Allah, me yasa Allah zai muku wannan jarabawa? Allah zai yi ne saboda ya sani man yakhafuhu bil ghaibi, cikin ku sahabbai waye yake tsoron shi a ɓoye. Allah zai yi ne don me? Don ya sani waye a cikin ku yake tsoron sa hakikatan. Faman itada ba'da zalika, bayan an gaya muku wannan jarabawan za ta zo, wanda ya taka wannan dokan, falahu azabun alim. To ku sani yana da azaba mai radadi a wajen Allah a ranar tashin kiyama. Saboda tun da an riga an gaya muku jarabawa na zuwa, an muku ishara da ita, wanda ya taka wannan doka to fa zai tarar da azabar Allah. Kaga nan ma an samu ayar da Allah ke cewa li ya'lama Allah. Kamar misali aya ta 142 da muka karanta a baya, mun karanta ta: am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am hasibtum an tadkhulul jannata, ko tamani kuke za ku shiga gidan aljanna cikin sauƙi, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai san waɗanda suka dage akan wannan addinin ba daga cikin ku, su waye suka dage suka riƙe addinin nan ko na gaskiya, masu haƙuri. Wato kuna tsammanin za ku shiga aljanna tun Allah bai muku jarabawa ba? Don ya sani, walamma ya'lamu Allah, kafin Allah ya sani masu dagewa cikin ku, wa ya'lamu sabirina, masu haƙuri daga cikin ku. Waɗannan ayoyi suna da yawa. Wato wa amsalu hadhihi al-ayati fiha mushkila. In ka karanta sai ka samu a'a, ashe da Allah bai sani ba sai yayi zai sani. Kaga an samu mushkila kenan ko? Me ya aqidar Ahlus sunna? Ibn al-Uthaymin ya ce aqida ta Ahlus sunna, ana fassara waɗannan ayoyi ta fuskoki guda biyu. Na ɗaya, anna ilma Allah azza wa jalla ba'da wuqu'ihi ghayru ilmihi bihi qabla wuqu'ihi. Ilimin Allah da ake magana a kai cikin Alkur'ani guda biyu ne. Akwai ilimi na farko wanda tun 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 tuni Allah yana da shi.
Yana da shi, ya riga ya san abu kaza zai auku kaza a ranar kaza. An gane ko? Yace na biyu, ilimin Allah shine wanda Allah ke bayaninsa na lokacin da abubuwan da ya san za su auku suke aukuwa. To a iliminsa na daidai wannan lokaci shine Allah ke bayaninsa kuma cikin Alkur'ani. Don haka ilimin Allah yana zuwa kashi biyu. Wancan ilimin da kaji ana magana Allah ya san komi, na'am, yana da cikin Alkur'ani, Allah ya riga ya san komi tun bai halicci komai ba, ya riga ya sani, wannan ilimin yana nan. To amma kuma lokacin da abubuwan suke aukuwa sai zamanto wani ilimi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kashi na biyu wanda aka yi mana bayanin sa a cikin Alqur'ani. Allah ya sa mun gane. Sannan yana cewa inna ilma Allah azza wa jalla ba'da wuqu'ihi ghayru ilmihi bihi qabla wuqu'ihi, li'anna ilmahu bihi qabla wuqu'ihi ilmun bi annahu sayaqa. Ilimin Allah kafin abin ya auku daban ne da ilimin Allah bayan abin ya auku. Allah ya samu gane. Ilimin Allah kafin abu ya auku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani zai yi abu kaza a lokaci kaza, ya sani. Amma bayan abin ya auku wani ilimi ne daban na Allah Tabaraka wa ta'ala, inji Ibn Uthaymeen, kuma haka za ka tarar cikin Alqur'ani. Yace wa ilmuhu bihi ba'da wuqu'ihi, ilimin Allah a bayan wani abu ya auku, ilmun bi annahu waqi'un, ilimi ne na cewa abin ya riga ya auku. Amma ilimin Allah kafin abin ya auku ilimi ne na cewa abu kaza zai auku, amma ba bayan ya auku ba. Haka ne ko? Saboda haka ilimi ne kashi biyu labudda. Wancan ilimi Allah yana da shi kafin abu ya auku, kuma Allah ya san dole abin zai auku, babu shakka, a kuma tsarin da Allah ya ga dama ya auku. Amma dai ilimin Allah a bayan aukuwan abin daban ne da ilimin Allah kafin aukuwan abin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gani. Wato magana tana da tsawon gaske, sai ka nemi Minhajus Sunna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na farko, shafi 296, ko ka nemi Majmu'u Fatawa, mujallad na 16, shafi na 301 har zuwa shafi na 304, ka ga magana mai tsawo dangane da kaddarar Allah da nufin Allah da kuma ilimin Allah, domin dukkan su suna tafiya ne akan wannan tsari. Ilimin Allah yana daidai da kaddara da ya hukunta abubuwa. Yana cewa Ibn Usaymin yana cewa wa naziru hadha min ba'd al-wujuh, Allah azza wa jalla muridun li kulli shay'in hatta al-mustaqbal alladhi la nihayata lahu. Allah ya yi nufin duk wasu abubuwan da za su auku nan gaba, komai yawan su kuma komai dadewa, Allah ya riga ya gama nufi tuntuni. Wannan ita ce al-irada al-azaliyya. Allah ya sa mun fahimta. Lakinna sai dai wancan al'irada da ake magana al'azaliya, tuntuni Allah ya yi nufin abu kaza zai auku, abu kaza zai auku, abu kaza zai auku. To amma wannan al'irada din daban ce. Al'irada na biyu ita ce al'irada al-muqarana allati takunu inda al'amal. Nufin Allah kashi na biyu shine lokacin da aikin ke aukuwa. Saboda haka al'irada cikin Alqur'ani zaka same su kuma suna zuwa ne, yana zuwa a kashi biyu: al'iradatul azaliyya, sannan akwai al'irada al-muqarana lil fi'l. Sai ya ba da misali, ya ce tuntuni Allah ya riga ya nufin duk abin da kamar da hadisi ya karanta da mu, Allah ya halicci alƙalami, ya umarce shi ya rubuta duk abin da zai yi, alƙalami ya rubuta, an gama, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, duk abin da zai auku Allah ya gama. Amma kuma sai ya gaya mana a suratu Yasin, inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu idza arada shay'an. Allah Tabaraka wa ta'ala yake al'umurnin Allah, wato idan yayi nufin wani abu ya auku, in yayi nufin wani abu ya auku, an ya kula lahu, sai ya ce masa kun, kasance, fa yakun, sai abin ya kasance. In ya riga yayi nufi, kaga wancan nufi na farko kenan, ya ce masa kasance, an koma irada ta biyu. Allah ya sa muna fahimta. Dama can Allah ya riga ya yi nufin abubuwa za su auku, amma lokacin aukuwan abubuwan kowane an sa masa ka'ida. Shine Ibn Usaymin yake cewa fa kuma fa hahuna iradatani. Don haka al-irada, nufin Allah ya zo kamar bayani kashi biyu. Na ɗaya, iradatu sadiqa, akwai nufin Allah na tun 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 tuni, Allah ya riga ya nufin duk abin da zai yi, wannan an gama, ita ake kira al-irada as-sadiqa. Sannan sai ce wal irada muqarana lil fi'l.
Sannan ga wata al'irada wacce take tare da lokacin da aiki ke aukuwa. Fa idza arada Allah ta'ala an yakhluqa shay'an, idan Allah ya yi nufin zai halicci wani abu, fa innahu yuriduhu inda khalqihi, lokacin halittar abin Allah yake nufin halittar wannan abin, duk da cewa a can a cikin Lauhul Mahfuz Allah ya riga ya rubuta za a yi kaza, za a yi kaza, an gane? Amma kuma sai lokacin halittar abin kafin Allah yake saukar da al'irada ta biyu ta halittar wannan abin. Yana cewa lakin kaunuhu arada an yakhluqa fil mustaqbal fa hadha ghayru iradati al muqarana. Cewar Allah tuntuni ya rubuta cewa zan yi kaza, zan yi kaza, kuma yayi nufin zai yin, kaga kenan wancan kaddara daban, sannan nufin daban, ilimin daban. Yanzu da abin ke aukuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana masa irada ta biyu, kasance yanda da na yi nufi, kun kama aradtu min qablu, ka auku yanda da can na yi nufin, sannan sai abin ya auku yanda da Allah ya nufi. Don haka an samu al'irada kashi biyu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, domin matsala ce wacce take da rudu mai yawan gaske, wanda an samu rarrabuwar kan al'umma a dalilin ta, wanda kuma wannan magana da Ibn al-Uthaymin ya faɗa babu shakka ita ce magana da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi. In ka duba littafin da ake kira Minhaj Sunna, mun ce mujallal na farko shafin 296, haka kuma littafin da ake kira Dar'u Ta'arudil Aql Naqla, mujallal na biyu shafi na 324, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa innal iradata, nufin Allah, tanqasimu ila azmin wa qasdin. Kama ajiye batu ta sashin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka dawo ta sashin mutum. Idan walillahi masalul a'la, idan misali dan adam zai aikata wani abu, abubuwa biyu ne ke tare da shi. Na ɗaya akwai ainihin nufin aikin, sannan na biyu akwai azaman aikata wannan aikin. Abubuwa guda biyun nan suna tare da mutum, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana cewa wato fal iradatu allati tasbiqu al fi'la, nufin da kake da shi kafin ka aikata abin, wa tusamma azman, da larabci wannan shi ake cewa al azmu, ai ina da kudirin zan yi kaza. Zaka samu mutum yana da niyyar ya tafi Maka tsawon shekara guda ko shekara 2 da suka wuce, yana da wannan nufin a zuciyarsa ya je maka. Kaga wannan ana ce masa al'azmu, a zuciyarka kana da yunkurin zaka. To amma ainihin wato nufin tafiya da ake ce ma alqasdu, lokacin da ka tasan matafiyan, na yi yunkurin tafiya, wancan dama ina da nufi ne, yanzu na yi yunkurin tafiya. Yunkurin tafiya ba a yin sa sai lokacin da ka gama shiri zaka bar gida. A kaga wancan nufi kana da ita da daddiya tuntuni, dama kana da shirin za ka yi kaza ranar kaza ko a shekarar kaza, amma lokacin abin in yayi sai ka yi azama na aikata wannan abin. Kaga kenan a jikin ɗan adam ma ana samun al'irada kashi biyu, ba a misinta Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abin da ya danganci halittunsa, walillahi al-masalul a'la. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wannan haka yake hatta cikin ayoyin Alqur'ani, kuma haka yake hatta nassi na ayoyi da suke magana akan aqida. Yace wa amma al-iradatu tamma, cikakkiyan al-irada, cikakken nufin Allah, cikakken nufi na Allah Tabaraka wa ta'ala, allati takunu ma'a fi'li, shine lokacin da abin zai auku. Wancan nufin Allah ya riga ya yi tsari ne, wannan plan ne Allah ya gama ya aje, kuma ya san abin zai auku. Amma cikakken nufi na Allah yana aukuwa ne a lokacin da abin zai auku. Shi sa Allah yake inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun, sai Allah yake masa kasance, sannan sai abin yana kasancewa. Kaga kenan da Allah yayi nufin farko bai ce kasance ba, sai da Allah yayi nufin aukuwan abin, lokacin aukuwan abin sannan sai aka ce mai kun, sannan wannan abin yake aukuwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake wa hiya tusamma al-qasd, ana kiransa al-qasd. Fa hadhihi la tata'akhkhar an al-fi'l, wannan al-irada din ba ta jinkiri tare da aukuwan abu, tana zuwa ne daidai lokacin aukuwan aiki. Saboda haka ai wasu malamai suke cewa al-irada ta Allah akwai al-azaliyya wacce dama can Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da ita, ya hukunta komai zai auku. Sannan al-irada da take tare da al-fi'l, wato shine ake cewa muqarana, al-muqarina bil fi'l, al-irada ta Allah wacce ba ta rabuwa da aiki.
A lokacin da abu ke aukuwa, lokacin nan al'iradan Allah ke aukuwan, ba wai da ba. Allah ya sa kuna fahimta. Wancan al'irada ta da tana nan, amma wannan al'irada ta biyu ita ce mafi muhimmanci, domin dama Allah ya ce zan yi kaza, amma lokacin aukuwan kazan bai yi ba. Saboda haka wannan al'irada ta biyu aikin ta bai yi ba. Da lokacin aukuwa yayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ma abun kun fayakun. Kaga daidai wannan lokacin sai ya zama abin yana aukuwa, fayakunu kama sha Allahu, kama qaddara Allahu. Kaga kenan almashi'a, al-irada na biyu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ya fi muhimmanci akan al-irada na farko, saboda lokacin aukuwan aikin, lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yake sanya masa al-irada ɗinsa, ga yanda nake son abu kaza ya auku, ya auku fari ko baki ko dogo ko gajere ko yanda Allah ke so, daidai aukuwan abin lokacin al'iradan nan yake kasancewa. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake wahiya fa hadhihi la tata'akhkharu an al-fi'l, wa hadha huwa al-qawl al-wasf fi hadhihi al-mas'ala. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 16, shafi na 301 zuwa shafi na 304. A can kuma yana cewa fa huwa subhanahu idza qadaraha, idan Allah yayi nufin wani abu zai auku, alima, Allah ya sani, annahu sayaf'aluha, zai yin. Kamar misali, dama ya rubuta zan yi kaza ran kaza, zan yi kaza ran kaza, ya riga ya sani tunda ya rubuta annahu sayaf'aluha fi waqtiha, idan lokacin yayi zan yi, tunda ya riga ya rubuta. Sai ya ce wa arada an yaf'alaha fi waqtiha, sannan kuma Allah ya yi nufi idan lokacin yayi to zai aikata wannan abin. Sai ce fa idza jaa alwaqtu, idan lokacin ya zo, fala budda min iradati al-fi'l al-mu'ayyan wa nafsu al-fi'l. Dan haka in lokaci ya zo, dole ne a samu al-irada tare da wannan aikin, in ba haka ba aikin ba zai samu ba. Wala budda min ilmihi bima yaf'aluhu, sannan dole ya zamanto lokacin aukuwan wannan abin akwai ilimin Allah tare da abin, ba wai ilimin Allah dama can yana nan kafin abin ya auku ba, wancan ilimin ne kadai ba, saboda kasancewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba ce kun fakana ba, kun fayakun ya zo da mudari ko yana aukuwa. Kenan abubuwan suna aukuwa tare da abubuwa guda uku. Duk abin da kaga yana aukuwa a duniya yana aukuwa tare da abubuwa guda uku. Na ɗaya, yana aukuwa tare da ilimin Allah a daidai lokacin. Kamar misali, ya kasance an yi hatsari a yanzu, to kar ka ɗauka dama can da yake Allah ya riga ya rubuta za a yi hatsari shikenan iliminsa ya riga ya wuce. La, lokacin da ake hatsarin nan akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya, akwai ilimin Allah yana tare da abin inch by inch, yanda abin ke aukuwa Allah yana tare da shi, ilimin sa na nan tare da wannan abin. Na biyu, nufin Allah, al'irada yana nan tare da abin, yanda accident din zai auku, yanda Allah ya tsara haka fa abin da zai auku. Kenan dole sai ya zama akwai al'irada inda wuqu'il fi'l. Sannan na uku ya zamanto kaddaran yanda Allah ya tsara shi a wancan littafin haka zai auku. Waɗannan abubuwa guda uku haka suke aukuwa. In ka karanta waɗannan littafai haka zaka gani. Wato ya saba da aqidu na wasu mazhabobi, kamar misali mazhaba ta al-Khawarij da mazhaba ta al-Mu'tazila, ba haka ne suke ɗauka ba, amma aqidar Ahlus sunna wannan ita ce kamar da muka yi bayani. Kuma Ibn Usaymin yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka ne saboda tabbatar mu musulmi lokacin da yake samun ladan aiki shine lokacin da ya aikata wannan aiki. Duk da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsara kuma ya sani suwaye masu samun ladan shi, amma babu wanda zai samu ladan sai wanda ya tabbatar lokacin da aka yi wannan aiki ya yi aikin nan bisa ga sharuɗan da ake samun lada a kansa. To wannan ne yake samun lada akan aikinsa daidai lokacin da ya aikata. To bayani na biyu wanda muke cewa ya kamata mu yi game da waɗannan ayoyi shine meye dalilin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nasara ba akan makiyansa sai da aka kai ga gwabza yaki? Mece ce hikimar? Don babu shakka akwai hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala game da yaƙin da ke aukuwa tsakanin musulmai da kafirai. Me yasa Allah ba zai ba da nasararsa ga musulmi ba kai tsaye sai an kai ga gwabza yaki? Ina ganin za mu takaita mu yi haƙuri, insha Allah gobe za mu yi bayanin fa'idojin da suke tare da wannan hikima kafin mu ci gaba da tafsirinmu.
Ayi haƙuri, nan za mu dakata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد الآخرة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ